Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. ‘Yan uwa ‘yan Arewa Pioneers, barkanmu da rana. Da fatan muna lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba mu nasara. Wato wani labari ne mai daɗi na zo mana da shi. Mun samu tabbaci daga Pi Network game da KYC. Idan kuna bibiyar al'amarinsu, wato a tsari na KYC da suke so su yi tantance mutane, wato suna bin ƙa'ida na kowace ƙasa ce a duniya domin su tantance mutane da irin takardun ƙasar da ya dace da mutanen ƙasar. Kun gane? Yanzu misali kamar America, tsarin ID card ɗinsu ya sha bamban da irin namu a nan Najeriya. Musamman mu yanzu misali, ba kowa ya mallaki asalin ID card na national ID card ba, yawanci NIN slip ne yake hannun mutane. To alhamdulillahi, Pi Network a kowace ƙasa a duniya suna da moderators ɗinsu wanda suke taimaka musu wajen gudanar da wasu tsaruka wanda za su dace da dokokin wannan ƙasa ɗin. To alhamdulillah, wannan yana ɗaya daga cikin mu ma nan Najeriya suna Pi Network suna da moderators ɗinsu. To alhamdulillahi, Pi Network sun ba mu zaɓi har guda huɗu na takardu ko ID card ɗin da za mu yi amfani da shi wajen yin KYC insha Allah. Na farko akwai driving license. Driving license. Na biyu, kamar yadda kuke gani, akwai NIN slip na national ID card. Na uku akwai national ID card, wannan plastic ɗin, wanda yake da shi zai iya yin KYC da shi insha Allah. In baka da shi, in kana da wannan NIN slip ɗin, matuƙar is clear, hotonka ya fito a kan shi, to alhamdulillah zai yi maka KYC. Sannan sai international passport. To kun ga dai wannan ci gaba ne. Kuma insha Allahu ta'ala muna kyautata tsammanin babu wani mutumin da yake mining na Pi wanda ba zai tsallake KYC ba, matuƙar ya yi verifying number wayan shi da Facebook ɗinsa da kuma email. Insha Allahu kowa zai tsallake KYC. Don haka mu ba da muhimmanci wajen ci gaba da yin mining a kan lokaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.